Yawa, farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Salisu, amma ana kira na da Ataka.
Ok, to Malam Salisu, ya wannan ibtila'i da ya faru?
Allah ya kaddara.
To za mu so mu ji ko me mafarin abin yadda ya fara.
Abin da ya faru, wata ranar Laraba ne, Laraba ne da sai ina zaune a layi. Mun je unguwa mun dawo, ni da oga mun zo mun zauna a layi. Sai muna zaune da abokanai na kamar haka nan, wani abokina ne nan kuma da wani, mu huɗu ne dai a zaune akan wani benci a ƙofar gidan da babanmu take haya. Sai wani yaro yake ikirarin cewa zai kashe wani abokina. To dama ni yaron ba mu haɗu da ba mu tsaya mun yi magana da shi tun ranar da ya ce zai kashe shi. Sai na ce to zan same shi in masa magana akan bai kamata ba. Ina yin magana sai ga yaron ya zo, to shi kuma wanda abokin na ya tashi siyan abinci, na bayar tafiya ya ma gaba ɗaya, shi abinci ya je siyowa. Ya je siyo abincin, kafin ya dawo sai yaron ya zo, sai na ce yauwa, na da an ce za ka yi, kana ikirarin za ka kashe wani, bai kamata ba. Mu abokanan yayanka ne, banda abokanan yayanka ne, babanka kuma baban mu ce, bai kamata ba, ka same shi ka ba shi haƙuri. Sai yake nuna mun a'a, shi wallahi ba zai wani ba shi haƙuri ba, waye shi, kaza da kaza. Na ce a'a, ba za a yi haka ba. Kawai da na ga shi abokin nawa ya taho ya siyo abincin ya dawo, sai nake cewa ya haƙuri to ka tafi. Saboda shi ma wancan abokin na yana da zuciya, in ya ji yaron yana magana zai iya ɗauka hannu ya ce zai dake shi ko ya masa wani abu, har ta kai ga an samu wani abu. Sai na ce ya haƙuri ya tafi. Wai wallahi ba zai tafi ba, sai dai a hankaɗe shi, yanzu ɗan zaki ya girma, babu abin da ba zai iya ba. Na ce ka dan Allah, na dinga ba na ce dan Allah ka yi haƙuri ka tafi. Na miƙa hannu zan hankaɗa shi, kawai sai ya zuma zai zaro wuƙa zai buga min a ciki. Kawai sai na hankaɗe shi da ƙafa, sai ya same ni a hannu. Kawai sai biyo ni yana ikirarin kashe ni zai, kashe ni zai. Kawai sai na tafi da gudu ne maza na gaje na kai na tafi wani ababen, na ce da Allah ya kai ni asibiti, ya ce ba za a anshe ni ba sai da ɗan sanda. Kawai sai na je na kai kaina da kaina.
To bayan nan kuma ya abin ya zama, kun ɗauki wani mataki haka?
Muka je asibitin, sai wata mata sai ta kira DPO Fagge, ta ce da akwai wani yaro an yanke shi da wuƙa, tana buƙatar da Allah a turo mata ɗan sanda. Sai ya turo mata wata mota, sai suka ɗauke ni suka kai ni asibiti. Ɗan sandan ma tun wajen ƙarfe 10 har safe wajen ƙarfe 8 muna tare da su. Suka tsaya da safe aka je aka mun ɗinki a hannu. To ashe shi likitan ba bai lura da abu, bai lura jijiyar ina jin ta tsinke ba ne ko mene. Kawai sai ya ɗinki. Da ya ɗinki.
A wani asibiti ne?
Asibitin Murtala. Da ya ɗinki sai na dawo, ya ɗaura wajen katamomo, jini baya shiga. Sai ya dawo da ni. Ba a hayyaci na ba dai, na fi wajen awa 3 a kwance ba a hayyaci na. Sai da na hayyaci na ce wallahi sai an kwance. Sai wani babban likita ya zo ce a shiga da ni. Yana zuwa ya kwance ya ga jini yana tsiyaya. Kawai ya ce wannan aikin gaskiya ba za su iya ba, a kai ni asibitin Malam Aminu Kano. Muna ya ce a kai ni asibitin Malam Aminu Kano. Mun ma kwana dai a nan ba a kai ni saboda ba wani likita da ya tsaya wanda zai ce ga shi ne a kai. Sai washe gari da safe ƙarfe 7 sai wani likita ya zo ya ce wannan a hannun waye? Sai suka ce su ma ba sai ce to ai maza a tafi da shi asibiti, gadon za su ba wani. Muna tafi, muna zuwa sai wata ta zo, tana zuwa da ita da babar kishiyar babar yaron da ya abu. Ido na dai yana buɗewa ina iya ganin su amma ban gane ko su waye. Sai take cewa sannu sannu, sai wata ta zo, tana zuwa asibitin take aiki, to ta sani. Sai kawai ta ɗora ni a daidaita sahu muka tafi asibitin Malam Aminu wajen ƙarfe 7. Muna zuwa sai na sa a kira wasu mutane guda biyu. Suna zuwa suka zo suka bibbiya kuɗi. Suka zo sai likita aka ce har yanzu bai zo ba. Yana zuwa ya duba ya ga abin da yake jikina.
Yana cin jikina sosai. Sai ya je maza ya duba gado, ya ga ba gado. Sai ce yaron nan ba gado a nan, kuma ba ta yanda za a yi aiki a ƙasa. Aka zo dai suka yi ta gwaje-gwaje, suna ta aune-aune. Suka ce a je a yi hoto, a je a yi hoto. Kafin ma a yi hoton dai sun ce gaskiya hannun nan ya samu matsala a saboda ya fara fitar da ƙuraje. Wasu manya-manyan ƙuraje. Alamun ya ruɓe. Sai kawai suka zo suka ce a je a yi hoto. Muka tafi aka ɗauke ni a daidaita sahu. Muna zuwa wajen mai hoton sai ce shi ban ji dai me ya ce ba ɗayan mai yin hotuna.
Mm.
Sai ce a dawo da ni wani wajen yin hoton ko optimal nan dai a zuwa ina jin yake. Nan muka shiga suka kwance, suka ɗau hoto, suka yi komai suka gama. Sai suka zo suka ce gaskiya cutar tana nan tana ta cin jiki. A yi maza a koma. Don aka haura awa 6 ma zan iya mutuwa.
Mm.
Muna zuwa sai suka kawo likitocin, suka kawo takarda, suka ce zan sa hannu za a yanke hannun nan, baban mu za ta sa, wani ɗan uwana zai sa. Sai na ce ni dai kun ga dai yanzu hannuna baya aiki, ba zan iya sa hannu ba, amma sai likitan ya kama hannuna ya gogan biro. Sai na danna akan takardar. Sai na ce kawai su sa hannun a yanke, haka Allah ya ƙaddara.
Mm.
Sai suka ce ba za su sa ba. Kawai sai suka tafi. Likitan ma ta je ta dawo ta ga alamu. In dai na
Mm. Sorry.
Ta ga alamun dai na ƙara lokaci.
Mm.
Ba mun aiki ba zan iya mutuwa. Kawai ta je ta siyo wasu kayan ayyukan da kanta ta zo ta samu. Ta fara ƙara mun jini. Sai aka shiga da ni aka mun.
So gwamnati ta bi ma wajen ƙwato ma haƙƙinka. Sannu.
Duk abin da zan ce to ai ita ce akan gaba. Duk abin da ta ce shi za a yi, shi za a yi.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba, duk wani haƙƙi da ta sani ya kamata ita ta sani.
Mm.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ni ba ni da abin da zan ce.
To yanzu kamar ka ga yanayin da yanayin ya zama ga sana'arka, akwai wani taimako da kake ganin za a iya yi ma domin ka ci gaba da sana'arka?
Wallahi wallahi kai komai daga Allah yake zuwa. Kuma wallahi.
Mm. To baba, za mu so mu ji cikakken sunanki.
Sulhatu Abubakar.
To a wace unguwa kuke?
A cikin a Fage AB ne.
To ya wannan abu da ya faru kuma?
Wallahi wannan abu da ya faru ba mu ji daɗi ba, mun yi kuka ku sosai da kowa ma masoya sun taya, sai dai Allah ya saka da alheri.
To kamar wane mataki kuke so a ɗauka kan shi wanda ya wannan abu?
Mu mataki abin da mu a bi mana haƙƙin mu, dan a ranar ya so ya buga mai a cikin, Allah ya kiyaye ya samar a hannu, kuma a hakan ma ya ƙara bansa zai buga mai a ciki.
Mm. Na.
Kuma ya ce ma da ƙanan sun riƙe shi, dan ka ga ba makami a hannu shine kai mun haka, ya ce saura ma ƙanan shi.
Mm.
Haka ku ai ba za mu yadda ba.
Mm. To kamar shi wace sana'a yake shi Salisu?
Aiki yake, aikin linzami, aikin kuta na keke haka.
To na. Na'am, na gane. To yanzu da wannan abu ya faru gare shi, ya kike ganin abin zai cutar da ɓangaren sana'a shi da ma ku baki ɗaya?
Ɗinkin hannu yake na keke. Wallahi wannan abu ya cutar da ɓangaren ayyukan na sana'a, sai dai kurin mu ci Allah ya mai ɗauki a kai.
Ah.
Tunda mutumin da yake sana'ar sa kuma ta hannu ce, kuma an zo an kasara to hannu ɗaya, kuma dole da hannu biyu ake wannan aiki.
Mm. Ah, gaskiya ne.
To kaga yanzu ya za a yi?
To wane mataki za ku so gwamnati ta ɗauka?
Mataki da za ta ɗauka kai a bi masa haƙƙinsa, kuma a taimaka a samar mai abin dogaran da zai samu yana sana'arsa, ko ba haka ba?
Mm. Na'am, na'am, mun gane.
A biyun nan kuma a bi mai haƙƙinsa, a samar mai kuma sana'a dogaro da kai da ba zai nema a wurin wani ba.
Mm. Na'am, to.
Kullum muke buƙata.
To mun gode.